To alhamdulillah, abinda kuka daɗe kuna ta jira nesa ta ƙara matsuwa kusa. Sabuwar waƙar Umar M Sharif mai suna Majnun, wadda za a fita da ita daga bidiyon ta a wannan shekara 2026. Shi mai saro ka shirya domin ba ku labarin batu akan wannan waƙa da ake ta aikin bidiyon ta a halin yanzu? To fitaccen jarumi Umar M Sharif. Duk da dai na san da wani mai sauraro idan bai manta ba, Umar M Sharif shi ya zama jami'ar waƙa, wanda inda kana batu akan waƙar soyayya, Umar M Sharif in ka zo jasa ka zo makura kenan. Shi yake da bubu da kwando-kwando na waƙoƙin soyayya, wanda idan ana magana a soyayya, Umar M Sharif ƙarshe ne. Duba da arewacin Najeriya, Umar M Sharif ba shi da abokin takara a fannin gabza waƙar soyayya. Abokin takararsa guda ɗaya, Nura M Inuwa, wanda kuma kowa zamanin Nura M Inuwa ya yi tashensa, wato Umar M Sharif shi ya fito, ma'ana ya tsayin daka wajen ganin ya karya kariyar Nura M Inuwa a fannin waƙar soyayya. Babu shakka ma'ana Umar M Sharif cigari ne. Duba da halin yanzu dukkan wani wanda yake duba harkar Kano ya fahimci cewar Umar M Sharif ya canza akalar waƙarsa, duba da yanayin yadda yake fannin fitar da kafiyarsa da kuma yanayin abubuwan salansa ba irin da da bane ba, kuma ya yi upgrading ɗinsa ya kuma na zamani. Duba da wannan satin da wani mai sabon da ke bibiyar social media ya ga gaban da Umar M Sharif ya yi wa 'yan Kano baki ɗaya, wanda yake zagayawa yakan shiga gaba musu su kofuna na shayi da kuma su kyakkyawan gift da sauransu, wanda a cikin jaruman Kano ɗaiɗin da bai kawo ba irin su G Fresh Alamin da su Niki da su Ali Nuhu da su Adam Zango, ko ya kai musu duba da taya su, ma'ana gayyatar su a bisa ga sabon fim ɗinsu mai suna Soyayya, wanda ya fita da shi da babban yayansa mai suna Mustapha M Sharif. Cewa sau kana ganin ko wannan waƙa ta Nura M Ino a Umar M Sharif mai suna Majnun? Duba da duk wani mai tsaro idan bai manta ba, wannan waƙa tasa tsohuwa ce wadda halin yanzu kuma ya sabunta ta wa wannan zamani. Tabbas idan ka ji baitukanta a yanayin kiɗan da aka saki irin na waƙoƙinsu ne na baya. To amma kuma tabbas a wannan kalar kafe da ya saki da kuma sanin baitin, duba da bidiyon da zai saki akan waƙar ma ba irin na bidiyon su ne na baya ba. Tabbas waƙar sa duk wani wanda yake ma abocin kallon waƙoƙin soyayya da kuma sauraron waƙoƙin soyayya, tabbas idan kalli wannan waƙa ta Umar M Sharif mai suna Majnun zai ji daɗin ta kuma ya faɗakanta ya ilmanta ya nishaɗantu. Duba da duk wani wanda yake soyayya idan ya ganta zai da ƙara ƙwazo, da kuma baya yi zai soyayya ta shiga masa ransa. To saro kada mu dame ku da surutu, don wannan farkon kasancewa ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24, inda da ka daure ka taɓa mana alamar subscribe, inda ka mana share domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Duk da dai mai tsaro idan baka manta ba, Umar M Sharif a yanzu ba na wani ƙalubale ya tunkaro sa baki ɗaya a bisa ga wannan shekara ta shirin fita mai suna 2026. Ana dosar 2027, wanda a wannan ƙarshen shekarar ne za a ware zakaran mawaƙa na duk mako da aka saba kamar yadda al'adar arewacin Najeriya ta saba. To shi mai sauraro, kana ganin ku kana ma Umar M Sharif fatan lashe zakaran mawaƙa da 2026? In kana fata mu haɗa kuma section. A nan mu kawo ƙarshen shirin namu suna Alkhairi 24. Assalamu alaikum. Mun gode, Allah ya samu dace.